Biyu masu saurari fassarar labarin namu ɗaya bayan ɗaya. A jiya ne hukumomin ƙasar nan masu riƙon ƙwarya tare da ƙungiyoyin farar hula suka gudanar da wani taron gangami albarkacin shekara guda da suka ƙauracewa CEDEAO su da Mali da Burkina. Abokan aikinmu sun halarci gurin wannan taron gangamin.
Wannan wata 6 kin da sun kace sun ba mu na cuta ne don su zo su yi yadda na ce su yi unhwani da watan nan 6 su zo su yi muna mugun abin da ba mu iya tashi ma balle har mu ce za mu hita daga CEDEAO kin. To Allah ya hidda mu wannan. Allah ya hudda mu wannan saboda addu'o'i wannan da kuke yi ko ina kuka je, ko tare da malamai ko kuma ku kaɗai. Shi kaɗai ne hidda mu don waɗanda aka gaba gare mu, waɗanda ke son kawo mana cuta, waɗannan sun yi ƙarhin mu in aka ce makamai ne za a aiki da su, sun yi ƙarhin mu in aka ce harkar soji ce kaɗai za a yi da ita, amma mun yi ƙarhin su tunda mu Allah mun kasa gaba. Saboda bisan wannan ne President Abdurrahman Tiani ya ce mu zo mu kawo gaisuwar shi bisan duka ƙoƙari wanda kuke nan gayi, saboda Nijar ta ci gaba, saboda Nijar ta zamna, ta sami zaman lahiya, saboda Nijar ta sami kwanciyar hankali. To Nijar samun kwanciyar hankalinta shine addu'o'in da kuka kuma ya ce General Abdurrahman Tiani ya ce a ga muku ƙara. Dama kuna yi amma ku ƙara. Dan in muna addu'a, addu'a aka ce ita ce takobin mummuni. Addu'a ita ce takobin mummuni. Mun ƙoƙari mun ta addu'a don takobi wannan da a gare mu ya hi ƙarhin Macron, ya hi ƙarhin duk kowa wanda a kahiri, arne, maƙiyan Allah azzalumi. Wannan in muna da wannan addu'a dukansu sai su tona maka su asiri yadda kwanaki Macron aka zo aka ce President General Abdurrahman Tiani ya zo ya ga abubuwa bisan tele, bisan radio, waɗanda ba a da tabba bisan su. Amma waɗanda ke gayan ba a da tabba bisan su, su kan kansu munafukai ne, mutanen waɗancan ne. Sai suka zo saboda roƙon Allah da muke yi, roƙon Allah da kuka yi. Sai suka zo wanda sun ka ɗame ma gindi wanda ya sa su sai zo tona musu asiri. Ya ce awo duk abin da President Abdurrahman Tiani ya gai gaskiya ne, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Kun san ko in ba roƙon Allah ba, ba abin da ke sa wannan ya faru.
Bayan kun saurari Ibro, hukumomi kenan na riƙon ƙwarya. A nasu ɓangaren ƙungiyoyin farar hula wanda suka kasance jigo a gurin wannan taron gangami su ma ga abin da suke cewa.
Zo ne a misalin wata murna wadda tarihin mu zuciya mun rasa ya za mu yi da ita, muka ƙara mu hito a rana irin cewa mu nuna ta gaba ɗaya ma 'yan ƙasa gaba ɗaya, ba yaro ba, yau har jariri muna buƙatar shi wannan wuri. Mai talmanke muna cikin farin ciki, muna cikin farin ciki wanda ya zamanto a tsakaninmu da wannan ƙungiya sai dai wayo, mu ba mata sai dai yawo, sai dai wayo. Allah da ya raba mu tsakaninmu da ita.
Yau dai babban rana ne, yau babban rana ne. Allah Ubangiji ya kawo mu abun ga tun da dai yau ƙasashen mu uku wannan na AES mun hita da wannan ƙungiyar da ake ce ma CEDEAO. Tun da dai CEDEAO cin nan muna tunane lokacin da an kai juyin mulki sun ka ce babu takunkumi da ba su samu na ba. Sun aza dai shi ke nan gare mu in sun sa takunkumin nan, mai mu mun gada musu da mu wahala mun san shi, mun saba da ita a nan Niger da kuma da wancan ƙasashen mu na Burkina Faso da Mali. Mun san ta, mun gwada musu, sun ga wannan bai, sun ka ce kuma za su kawo mana yaci. Mana yacin nan mun ka ce mun ka sa hannu da mata da maza da yara, mun ka sa hannu ci hannu, mun ka ce nyet, wannan bai yiwa. Tun da dai in an kawo yaci kahin a kai ga sojoji da suke tsammani mu ne, sai dai bayan abun ga, sai dai an kashe mu takwana sannan su kai ga sojojin mu. Sun kashi tsoron wannan kuma malaman mu an ka hada, suka hada hannu, mun ka hada hannu da su, ana ta salloli, ana ta kunut. Allah ya ba mu sa'a mun dace bisan su.
Labarin na sun kitse daga nan tashar gidan rediyo Sarauniya. To bar mu shi da ra'ayin wasu 'yan ƙasa su ma duk dai albarkacin wannan rana.
To, kamar da kuka sani, wannan abu Niger bai so shi ba, Mali da Burkina ba su so shi ba, kuma sai da yawo da kanshi ya kawo shi. Mun gani lokacin da aka yi juyin mulki a nan Niger, sai da yawo suka ce yaki ne za su shiga, yaki za su zo Niger su yi masoyawa yaki, abin da bai kamata ba. Kuma bayan wannan mu gani shekaru baya ƙasar Mauritania su ma da a da cikin sai da yawo ne suke, saboda sai da yawo ba a yi kowa ba, ba a yi kokowa ba. Yanzu ƙasashen ukun nan ba su so abun da zai me aka ce tuka kasansu, ba su so ba su so abun da zai tarba kasansu. Mun gani kwanakin baya in akwai ma meeting na yawo na shugaban ƙasa na yawo, nasaru su ne suna da yawa, abun da bai kamata ba. Sai da da aka yi shi don ya kula da population na yawo ne, amma yanzu kowa ya gane, kowa ya sani nasaru ne sai yawo yana nan ga aiki. Wata rana ma kafin su yi reunion ɗinsu ba, sai ku gani president na France sai ya huta ya ce gobe akwai wani reunion sai da yawo, abu haka abu haka, mataki haka ne za su ɗauka. Bai kamata ba. To yanzu mu abu da muna tamani gobe za a yi ta sai da yawo wanga babu sha da baya.